An bayyana buƙatar da ke akwai ga kafafen yaɗa labaru da su ƙara zage damtse wajen ilmantar da al'umma kan muhimmancin fitar da zakka da waƙafi. Wannan kiran ya fito ne daga shugaban hukumar zakka da waƙafi ta jihar Sokoto, Mallam Muhammad Lawal Maidoki. Cikin maƙalar da ya gabatar wajen taron ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Sokoto ta shirya, mai taken "Alhakin kafafen yaɗa labarai wajen fitar da zakka da waƙafi domin kawar da fatara da jinƙan jama'a."
Mun ba da shawarwari bisa ga abin da ke gudana wurare da yawa a duniya da kuma nan ƙasa Najeriya, yadda hukumar NUJ ko cibiyar NUJ za ta ƙoƙari wajen haɓaka aikin zakka da waƙafi domin ya taimaka ma gwamnati ta ganin an samu ci gaba mai ɗorewa cikin al'umma da kuma ƙarin samun abubuwan more rayuwa da soyayya da zama lahiya. Wannan yana daga cikin abin da aka yi a yau.
Malam Lawal Maidoki ya ce wannan yana nufin ƙarin haɗin kai tsakanin hukumar zakka da waƙafi ta jihar Sokoto da ƙungiyar 'yan jarida reshen jihar. Haka kuma wannan tattaunawar tana ƙara nuna hanyoyin zaman zakka na tsaka daga cikin rukunan Musulunci da kuma duba da abin da tsarin mulki ya tanada.
Wannan yana nuna ƙarin haɗin kai tsakanin hukumar zakka da waƙafi ta jihar Sokoto da kuma cibiyar NUJ, wato dandalin masu ruwa da tsaki ga harkar watsa labarai ta kowace hanya a nan jihar Sokoto da kuma Najeriya baki ɗaya. To ita zakka ƙarƙashinta ana samun tsaro, a samu shiri ga Allah, kuma Allah shi ba da zaman lahiya kuma ya ba da tsaro. Kuma ƙarƙashinta ana samun jin daɗi da walwala al'umma, a samu soyayya, kuma Allah ya ƙara arzikin al'umma, kuma ya tsare mu daga bala'uka wayanda za su tasa mana hankali, kuma ya tabbatar muna soyayya da junanmu.
Tun a farko a jawabinsa na maraba, shugaban ƙungiyar 'yan jarida reshen jihar Sokoto, Usman Muhammad Binji, ya ce wannan taro ya zarce zaman yau da kullum kawai, wata babbar kafa ce ta tunanin farfaɗo da ƙwarewar aikin jarida da tattaunawa mai amfani kan muhimman batutuwa da suka shafi al'umma da kuma muhimmiyar rawa da kafafen yaɗa labarai ke takawa. Taron da ya samu halartar kwamishinan yaɗa labarai Alhaji Sambo Dancaɗi, wanda ya samu wakilcin Alhaji Bashir Muhammad Mai Gardin Gyaɗi da wasu daga cikin tsofaffin shugabannin ƙungiyar. Daga jihar Sokoto, Lakabiru Garba, labarun Equity TV.